To yanzu kwanakin baya na yi magana cewan kashi ya fi maulidi, hankalinsu ya tashi. To yanzu bari in ƙara muku abubuwan da suka fi maulidi a shari'ar musulunci. Kun ga asuwaki da kake goge bakinka yana wari? Wallahi tallahi ya fi maulidi. Kun san dalili? Kun san dalili? Wallahi idan na shiga laburari na, idan na rufe idanu na haka, zan iya kwaso, dan iya taɓo littafin da zan buɗe asuwaki inda manzon Allah ya yi umarni da shi. Amma wallahi da rana ka ta in shiga laburari na ina haka, ina haka, wallahi ba dan ga littafi ɗaya ko hadisi ɗaya da manzon Allah ya umarni a yi maulidi ba. Kun ga sa kwalli in za a kwanta, wallahi ya fi maulidi. Idan na yi haka a laburari na zan ɗauko littafi na hadisi da manzo Allah ya ce a sa kwalli. Amma wallahi da rana ba zan iya ɗauko littafi da manzo Allah hadisi ya ce a yi maulidi ba. Kun gane wannan ko gane ba? Zobe, zobe ya fi maulidi. Zobe. Manzo Allah ya sa zobe kuma ya faɗi hannun da ake saka, ko bai faɗa ba? So yanzu in na shiga library na, in na miƙa hannu ko ta hannun dama ko ta hannun hagu, zan ɗauko hadisin da manzon Allah ya umarni da menene? Hadisin da manzon Allah ya sa zobe. Amma na abin nan fa, na maulidi fa, wallahi ba zan samu ba. Wallahi ba zan samu ba. So kenan kaga maulidi ba addini ba ne, kashi ya fi shi asali, kolli ya fi shi asali, asuwaki na goge baki ya fi shi asali, zobe, zobe, zobe na hannu ya fi maulidi asali. Ko gane ba ne? In kai kaki a masallaci ya fi maulidi. Domin kaki a masallaci an gaya maka yadda za ka yi, ko ba faɗa ba? A lokacin da manzo Allah ma ake sallah a masallacinsa babu tabarma, babu kafet. Kafaran kaki shine menene? Ka rufe shi. To maulidi ba? Hadisin kuma na cikin Buhari. To maulidi ba? Duk muhimmancin maulidi har kuna cewa wanda bai yi shi ba ba musulmi ba ne, wanda bai yi shi ba maƙiyin manzon Allah ne, amma babu hadisi ko ɗaya. Wallahi yan bidiya kun ji kunya. Da ku da shehunanku kun ji kunya wallahi. Kun ba mu kunya. Kashi ya fi maulidi. Kasan wannan magana tana damun su. Da za a sako wani yana ta tsine mun albarka, yana ta tsine mun albarka. Kai, kun ga sa takalmi? Sa takalmi? Billahi alladhi la ilaha ya fi maulidi. Sa takalmi. Kun san manzo Allah ya faɗi da kafa da zaka sa takalmi da kafa da zaka cire? Ya ma yi magana in ka zo masallaci ma ka yi sallah da takalminka. Har wata rana yana sallah ya zare takalmansa ya ajiye. Sahabbai da suka ga haka su ma suka zare nasu. Da manzo Allah ya da sallah ya ce, wa ya ce ku zare takalmanku? Sai suka ce, ya Rasulullah, mun ga ka zare ne mu ma muka zare. Sai ya ce, to ni mala'ika Jibrilu ne zo ya ce mini takalma na akwai kazanta, ku kuma ya ce naku akwai kazanta? Sai ce ɗayan ku idan ya zo masallaci abin da zai yi, ya duba kafan takalminsa, in akwai kazanta ya goge shiga da shi, in babu kazanta ya shiga da shi. Maulidi fa! Maulidi fa! Maulidi fa! Ina aka kai maganar sa? Manzo Allah ya manta ne? Ko ba yi masa wahayinsa ba ne? Ko ya manta ne? To ɗayan biyu, ko dai ba masa wahayinsa ba, eh ba masa ba. Kuma wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayi yuha. Manzo Allah bai magana da ra'ayi da son zuciya sai an masa wahayi. To ba masa wahayin maulidi ba sai yasa bai faɗa ba. Manzo Allah bai manta ba, ba addini ba ne shi yasa. Amma bai manta da zobe ba, bai manta da asuwaki ba, bai manta da kwalli ba, bai manta da takalmi ba, bai manta da kashi ba. Malam, kake magana shiga bayan gida. Wai na ji wani wai shiga bayan gida.
Wai shiga bayan gida ya fi shi, ba ma kashin ba. A gaskiya ne mana. Shiga bayan gida an faɗa. Ga kafar da aka shiga, ga kafar da aka fito. Ko ba faɗa ba? An faɗa da ma addu'an da zaka yi, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi. Kai, jima'i ma fi maulidi. Kun sani yasa jima'i fi maulidi? Manzo Allah ya faɗi yadda za a yi da addu'an da zaka yi. Kai, jinin haila na mata ya fi maulidi. Jinin haila mai wari fa, mai wari ya fi maulidi. Ka duba Sahih Buhari. Oh, kaga mu kun sai wallahi ka daina dariya. Da su yi karan ka fa. A ce wai haila mai wari ya fi maulidi, ka ta dariya. To in gobe suka kai ka kotu, ka biya kuɗin lauya, ni ba ruwana, ka biya kuɗin lauya. Hatta kai ma mata sukan ɗauki jinin haila su ɗan sa auduga su kai ma Aisha matar manzo Allah su yi mata fatawa kan ya ɗauke ko bai ɗauke ba. Amma duk ba su mata fatawa kan maulidi ba. Kai, jinin aihuwa ma fi maulidi. Don wani nifasi. Don manzo Allah yi maganarsa, an faɗi adadinsa da zai ɗauke, ko ba faɗa ba. Amma duk maulidin nan, duk girmansa. Wani ma ya ce fa, wani jahili daga Kano, wai ya ce wai ƙanshin abincin maulidin ka ji ma Allah ya gafarta maka. Amma ba aya ba hadisi. Ya ce ya tabbata, to amma ya tabbata a ina? Ya tabbata a Kano ko? Ya tabbata a Kano. Ya tabbata a Kano, amma ba hadisi ba. Wannan baya yi? An gane? Kaga a zamana ɗin nan, wala in na fara irga maka abubuwan da suka fi maulidi da aka same su kace-kace, wadda manzon Allah akwai stamp ɗinsa a kayi, akwai maganarsa a kayi. In kuma mutum ya yi lada zai samu. Wala in ka shiga bayan gida kai yadda manzon Allah ya koyar, za ka samu lada. In ka sadu da matarka kai yadda manzon Allah ya koyar, za ka samu lada. Kai asuwaki, za ka samu lada. Kai, hatta yadda za ka kwanta, kwanciya ya fi maulidi. Kwanciya, manzo Allah ya faɗi yadda ya kwanciya. Ka kwanta hatta ta hannun dama, ka karanta ayatul kursi, ka yi sauran addu'o'i. Amma maulidi fa, ya faɗi yadda za a yi. Kai yan bidiya, kun ji kunya wallahi. Da ku da shehunanku duk kuna cikin kunya. Wallahi kun ji kunya. Bacci, bacci ya fi maulidi asali addini? Bacci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi yan bidiya kun ji kunya. He kame kame,